Zo ya ce ruwan Zamzam ba magani ba ne, domin Saudiya ma sun yi asibiti. Inda magani ne ya za a ai su ma Saudiya ba su yadda ba, da ba su yi asibiti ba. Dan haka Qur'ani ne kawai za a ake higo. To tambayar da za ku yi mar bayan abin da malam ya faɗa na zuma dai yayi tawili, to akwai abin da ba zai iya tawili ba. Ƴan Kala Kato, in kun ji saƙon nan ku tambayi malamin ku. Allah ya gaya mana addu'a tana maganin komai, ba haka ba ne ba? To me yasa suke zuwa asibiti? Ko mata za ta yi naƙuda ko tana ciwon ciki ko wani abu, ko ita ma addu'ar ƙarya ce hisa suke asibiti? Kun fahimta ko? Shi ba tasu da ke su ƴan ƙala ƙaton Najeriya da ƙiƙai ne. Akwai Yahudawa masu ilimi ƴan Kala Kato wanda sun haddace Qur'anin, ba musulmi ba ne ba. Hatta ma wannan hadisan su suke tato su, wanda za su iya ɗaukan ma'ana biyu sai su ba su ma'ana mara kyau. Sun yi littattafai irin wayannan, su suke aikowa namu. Su namu ba binciken su ba ne ba, namu ai daƙiƙai ne. In suka tayi kawo shubhan ma zaka yanzu ba gashi ba, ya ce tunda an yi asibiti to ba a yi dandan yana magani ba. To yanzu ni ina bin Qur'ani, to na yadda Qur'ani ina magani kuma addu'a tana maganin komai, to me yasa nake zuwa asibiti? Sannan Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'an. Allah ya ce ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa addu'ar mai addu'a idza da'an, iza sarfu zaman, da zarar ya kiraye ni. Amma mutum nawa ne suka daga hannu suna rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, kuma suka mutu ba sayo ba? Allah ya ce kuma kakka ce kaddan Kala Kato, tunda dai tafsirin turmi za yi, kaddan Kala Kato ce ma ba mamaki jirkin tawa akai sai alahira ko an gano babu alheri, sai ka ce wa ya gaya ma haka? Ni abin da na gani a aya, ujibu da'awatad da'i kawai iza da an, ba wani sai nan gaba. Ina amsa kiran mai kira iza da an, da zarar ya kiraye ni. Mutum nawa ne suke daga hannu Allah ya karɓan da talauci kuma su mutu a talauci? Ana nufin ba amsa addu'a ba? Ba haka ba ne ba. Su ne zindiƙai ƴan la'anannu wanda suka zo su tarwatsa addini, su samu kokwanto a addini. In ba haka ba, Isa malam abin da suke faɗi, in ka bi shi ba su Qur'ani ma ba zai sha ba. Na taɓa ji kamar a karatun malam ya jawo wa waje daga zalan fahada. A gunyi na haddace wannan karatun a social media, ya ce Qur'ani ne da ya zo ya ce wa wajadaka zalan fahada, ya Muhammad mun same ka zalan akan bata, fahada sai muka shiryar da kai. To yanzu waye zai zo tafsiri ya ce da annabi akan batacce ne, daga bayan Allah shiryar da shi, bayan tarihi ya haddace mana tun kan abahi wahayi, saboda amana da daraja da mutunci aminu ma ake ce mana saboda amincinsa. Amma ga aya wa wajadaka zalan, mun same ka batacce, fahada sai muka shiryar da kai. Mu da muke bin tafsirin Ibnu Kasir, Mujahid, mu ga me suka ce, mun san wannan ayar ba haka take nufi ba. Amma in za a yi tafsirin titi biri dan Kala Kato, to ga abin da ayar ta faɗi, kaga in ya canza mata ma'ana shi ma ya fita daga Qur'ani. To wannan shine abu na biyu. Na ƙarshe da zan faɗa cikin minti da maganar da malam ya kawo cewa masussuka da ya ji an kama shi akan Zamzam sai ya ce likitoci sun ce kaza. To tambayar da muke mar shine ije ya bincika wannan Bukarin da yake cewa yan giya ne suka rubuta. A cikinsa akwai hadisin da annabi ya ce ana samun ɗa namiji ne lokacin da aka sadu tsakanin mace da mijinta. In namiji ne ya fara yin inzali, ya fara kawowa, to a wannan cikin in Allah ya kaddara haihuwa namiji za a samu, in kuma mace ce ta fara kawowa mace za a samu. Yahudawa suka ce to ya ake samun kama? Ya ce wanda ruwansa ya fi yawa ya kamata biyo shi. Yau likitoci sun tabbatar da wannan. Ya je ya tambayi likitocin, tun babu likita a duniya ko ƙwaya ɗaya irin wannan na zamani, annabi ya ce ga ta yadda ake samun haihuwa. Idan babu wahayi, waye zai faɗi wannan maganar ta tabbata yau? Yau likitoci sun tabbatar abin da yake sa a samu namiji, dole sai in namiji shi ya fara kawowa haihuwar. Akwai suna nufin sperm ɗin namiji na ce SS, na mace kuma shi ne SS, namiji SA. Ba wancan ɓangaren tana tayi ba, wani bayani ne mai tsayi. Akwai wata Dr. Maryam Al-Mustafa a TikTok ta kawo wannan abin a likitance ta yadda ake samun ɗa mace namiji. In kun je ku sacin ku ga bayanan a likitance. Saboda haka wannan abin da hadisi ya faɗi shine abin da likitance ya tabbatar yau. In ba wahayi ya za a yi haka? Annabi ya ce za a samu nisa'un kasiyatin ariyatin, yau ga himu mun gansu. Hatta wannan abin da suke faɗi su zo su ce ba wani littafi in ba Qur'ani ba kaza, dama hadisi ya ce za a samu su yi wannan abu. Su yi sa shi ba su ba ta karɓi ba. Ai ta ne ba ta fara ba. Za su yi yunƙuro lokaci sun cika duniya, amma daga wanda yunƙuro cika duniya ya mutu, saboda abu ne na hau da bala'i, sai ka ji abin ya bata.
An fara samun wani ɗan haudin an haife shi.